Assalamu alaikum. Na ji daɗin wannan bayani da wannan malami a TikTok, inda ya magana tsakanin malamai da 'yan boko masu ilimin addinin Musulunci da kuma ilimin addinin zamani. To gaskiya a yanzu a Najeriya ba wani ɗan boko wanda zai hito ya ce ya fi ni ilimin addinin Musulunci. Ilimin zamani shekaru na 26 ban je asibiti ba. Ilimin zamani na da ƙarshe, amma ban da ilimin addinin Musulunci. Kuma ba shakka ba wani ɗan boko wanda ya fito ya gwada fahimtar shi ta addinin Musulunci wanda ya fi ni. Na yi sallar Juma'a. Kuma ni ne na hana, na ce lallai ina sukar malaman Ka'aba suna tsawar huɗuba. Ku je ku diba ku ga lokacin da DITV ke sa huɗuba ran Juma'a, minti 45 suke yi a Ka'aba da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu minti nawa suke yi? Minti 15 suke. Ni na ta rubuta na ce abin da kuke bida'a ne. Babu wani ɗan boko wanda ke rubutu a cikin Twitter ko Facebook yana gwada cewa musulmai bida'a kuke yi, ba ku san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Musulmai kuna zunubi, ku tuba kafin ku mutu. Idan ba ku tuba ba, za ku shiga wuta. Wallahi ba inda ban je ba a duniya, ba a taɓa cewa ba san addinin Musulunci ba. 1983, shekaru 43 da suka wuce, ina zaune a wata, na kai ɗana asibiti a London, Cromwell Hospital. Ina zaune, ashe inda nake zaune a hotel ɗin, wanda aka haɗa tare da shi, ashe Balaraban Bani Isra'ila ne. Kwana mu 10 da shi. Na kwana 9 sai zo ce mani zai an canza shi, zai koma wani wuri ran Juma'a, zai zo mu sha tea da shi ran Juma'a da sahe. Ya zo ya ce kwana 9 da muka yi ya ji daɗi na. Na san addinin Musulunci. Ya ce da musulmai suna magana kamar yadda nake magana akan addinin Musulunci da bayani, wallahi ce da an zauna lafiya. Na je Japan, kwana na shi ma 14, wata kwana 10 kenan na aiki. Mu shida ne musulmai, ni ɗan Najeriya, guda uku a Malaysia, guda biyu Indonesia. Dan an je an yi lakca ta safe, za a zo a ce ana shan kwafi, tea break. Za mu zo mu ɗan zauna wani wuri. Mu shidda ɗin nan sai mu zauna mana labari. Akwai waɗansu 'yan mata guda biyu wanda suka zauna suna kallo na, ina kallon su. Ban ji daɗi ba, ni ce dan me za su da kallo na? Amma me zan ce masu? Sai ran kwana 9, ran Alhamis, suka bi ni zan je, mun tashi suka ce, suka ja rigata, suka gaida ni, suka rungume ni. Me zan ce masu? Suka ce don Allah ran Juma'a, ran Juma'a ita ce rana ta ƙarshe tawa, suna so in zo mu ci abinci tare da su. Mata, sai ku ce wai namiji kada ya je, kada ya rungumi mace. Na ruwanka? Na rungumi mace da saboda da sha'awa? Muka gaisa. Suka ce su Central Europe suka zo, sauran mako 2 su gama abin da ya kawo su a wannan asibiti. Suka ce wallahi tallahi ko da ba su ci nasara ba, sun ci nasara akan yadda nake ba da bayanin addinin Musulunci. Sun ji daɗi, sun gode. Don Allah idan na tafi, in na koma ƙasarmu, in aiko musu littattafan addinin Musulunci. Yan uwana musulmi, akwai wanda suka san addinin Musulunci na amma ba ku san su ba, ku san su ba. Su kuma wannan abu kuma har abada mutum ba zai yana yaban kansa ba. Ba shakka tilas a sanni a Najeriya, dan ni ne cibiyar kai Izala a Katsina. Ba wani wanda zai ce ya je gidan ya san Abubakar Mahmud Gumi wanda ce ya hini sanin shi. Ƙarya ake yi. Mu dai ne ba mu san ɗaukaka, ba mu san a san mu. Ba mu san a san mu. Kuma duk wanda ke takama da Buhari, ƙarya yake, na fi sanin Buhari, dan Buhari akan idonmu ya aure Safina. Ban taɓa gwada ina san shi ba. Mukan gamu mu gaisa gaisuwar arziki. Ɗan uwana yana auren ɗiyarsa. Ba wani abu wanda zai faru ga Buhari bai gaya mana ba, sai mu ce ba za mu je mu zauna tare da kai, iyaka na mu je mu gaisa shi. Amma wani in san wani mutum Kai tun ubana haka ya koya mana, kai tun daga Sardauna ba mu san kowa ba, ba yadda Sardauna bai yi ba da ubana ya riƙa kai mu muna gaida shi. Wallahi ubana ko so ɗaya, ko so ɗaya bai kai mu gidan Sardauna ba har ya mutu. To akwai waɗanda za mu ce har abada ba za su yi suna a duniya ba, amma za su yi suna a ranar tashin kiyama. Wala tarkunu ala alladhina zalamu. Ya za a ce ni dan PRP ne ban shiga waɗannan manyan party ɗin ba? Dan na ƙazamai ne. Kuma wallahi na hana ubana ya zaɓi Shagari. Mu mun zaɓi Aminu Kano ne. Na ce mu zaɓi wanda ni kullum ina so in ba Allah hujja. In ce ku zo mu zaɓi Aminu Kano. Yana magana da abi Allah kuma ya ce a Ƙurɗabi, hakamar Qur'an Ƙurɗabi, kowa je karanta Ƙurɗabi. To shi muka zaɓa. Mu ba ruwanmu da wani wanda yake mun san shi bai san addinin Musulunci ba. To mu bi sannu, lokaci bai ƙure ba, kowa ya dawo ya bi mu. Tunda ba wanda in za a yi shugabanci wanda ya fi cancanta ya shugabanci in ba ni ba. Na fi shekara 70 da rayuwa, kuma ba wanda zai ce hin ilimin addinin Musulunci bai iya sallar Juma'a ba. Assalamu alaikum.